Yauwa, sannan shi wanda ka bamu na gari ɗin nan, wanda ka ce yana kamar na matsi ɗin nan. To da na yi amfani da shi haka nake tsarki da shi, to na ɗan kwanaki haka. To sai na ji kamar irin like ina matsewa sosai haka, kuma na ji kamar irin like irin wani irin kamar gurin irin wani nama ya tunkushi irin ya fito haka, irin gurin ya cika haka. Don in misali idan na zo tsarki ko wani abu irin ɗan gwada ko hannuna irin ɗan sa, sai in ji kwata-kwata ma ba zai ma shiga ba, wani nama irin ya wurin ya cika haka. To irin abin ya mun tsoro, ban san me ba dai, ban san me yasa ba haka. Sai na ce zan faɗa maka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To ƴan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon, kamar yadda kuke gani, ganyen magarya ne wanda da Turanci ake ce masa jujube, da Larabci ake ce masa sidr, da Hausa kuma muke cewa magarya. To wannan shine ganyen magarya. Wannan ganyen magarya ne mai kyau, domin idan ana so a yi amfani da ganyen magarya mai kyau, ana iya samun shi a busasshe wanda aka tabbatar mai kyau ne, ko kuma a nemi ɗanye sai a samu inuwa sai a shanya shi, sai ana kula da shi har ya bushe. So sai a yannan ya zama ready kenan, sai a daka shi. In sai an daka za a yi amfani da shi, in ba sai an daka za a yi amfani da shi ba, sai a yi amfani da shi a yanda yake. Ganyen magarya yana da tasirarruka da sirrika daban-daban a jiki, domin ko akwai hanyoyi daban-daban da ake sarrafa ganyen magarya masu inganci, masu tasiri, wanda kamar yanda a hadisai ya zo, akwai yanda ake amfani da ganyen magarya wajen wanke gawa, akwai kuma yanda ake amfani da ganyen magarya wajen karya sihiri, akwai kuma hanyoyi da ake amfani da ganyen magarya daban-daban domin gyara matsalolin jiki. Insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan yanda ake amfani da ganyen magarya wajen magance matsalolin tabo, tabo a fuska, la'alla mutum ya yi ƙuraje a fuska, da ya yi ƙuraje a fuska kuma sai suka mutu. To da suka mutu kuma sai suka bar mar tabo a fuskan nan, mace ko namiji. To akwai yanda ake sarrafa ganyen magarya wajen magance matsalolin ƙurajen fuska. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan ganyen magarya da tasirurrukan shi, idan mutum yana da ƙuraje a fuska zai samu ganyen magarya mai kyau. Idan mutum ya samu ganyen magarya mai kyau, sai ya samu ruwa, in ya wanke hannun shi ya tabbatar bai da datti, sai ya wanke hannun shi, sai ya dangwali ganyen magaryan nan da ruwan hannun shi, sai ya ɗan mummurza shi a hannun shi yanda zai kama ko ina a hannun shi, sai ya shashafa a fuskar shi, ya shashafa a fuskar shi, sai ya bar shi har sai ya bushe da kanshi. Idan ya bushe sai mutum ya wanke. Mutum zai yi wannan kullum kullum, insha Allahu zai ga yanda jikin shi, zai ga yanda fuskar shi za ta canja, ƙurajen nan su mutu, duk wani datti a fuskar shi zai tafi cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.